أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sallan watan shafewa hasken rana. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 210, babu sadi, babu da yake magana akan sadi, yake cewa lallai duk wanda ya yi mafarkin yana sallah ta shafa hasken rana a cikin mafarki, to lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa yana yin nuni a bisa cewa watan tafiya ce zai yi domin sadar da zumuntarsa, saboda abin da ranar ta kwaso ta ɗebo akan wannan, ko kuma wata ya kwaso ya ɗebo akan wannan. Duk yawancin sada zumunta da ake yi, ai ana yin shi ne ko da rana ko da daddare. Sannan kuma rana ita take ba da daman a sada zumunta, a yi zirga-zirga. Wasu suka ce a tuba mutum zai daga fasikancinsa, idan har kafiri ne ko musulunta zai. Wasu suka ce a wasu suka ce tsoro ne zai shiga ciki da tsanani ta ɓangaren sarakuna da waziransu. Wasu suka ce a wata aya ce za ta bayyana. Kai, sallar shafa hasken wata fa lallai yana nuna cewa farin ciki ne za a shiga ciki wanda yake na mamaki, kuma mutane za a yi maganganu a kai, mutane za a samu amintuwa daga tsoro. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.